To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan karatu mun sa masa suna wato haɗarin sharrin bokaye da suke saka mutane su je su yi shirka da Allah, kuma su tura wasu wajen sharrin, wato su je su rinka fyaɗe da abin da ya kama da shi. Muna roƙon Allah kare mu daga sharrin su. Musulmi, ba abin da yake taimakon mutum wajen riƙe addini kamar imani da Allah. Duk wanda ya bi Allah, ya yi imani da Allah, to Allah ya ɗau alkawari zai taimake shi. Da yawa in muna karanta Alkur'ani, in Allah ya ce innal ladhina amanu, sai Allah ce wa amilu salihat, wato lallai waɗanda suka yi imani, sai Allah ya ce suka aikata aiki na ƙwarai. To mumini mai imani wanda ya yarda da Allah, ya bi Allah, to shine mai aikata aiki na gari. Wanda yake bai da imani, bai yarda da Allah ba, to in an tashi shine zaka same shi a mugun aiki, shi zaka same shi wurin bokaye. Me zai kai shi wajen bokaye? Dama bai yarda da Allah ba. To amma mai imani, Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihat. Farkon Suratul Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce qad aflahal mu'minun. Sai Allah ya ce hakika muminai masu imani sun rabauta. Kaman an tambaya, waɗanne ne muminan nan masu imani? Sai Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Farko sai Allah fara ambaton sallah. Mumini mai imani duk inda aka kira sallah to baya wasa da sallah, yana ƙoƙari a wajen gabatar da sallah, yana ƙoƙari a wajen tuna Allah ma a wajen sallah din. Shi yasa Allah ce a sallah ma suna tsoron Allah. Aka lissafa siffofi siffofi har aka taho, sai Allah ya ce muminai masu imani ba sa yin zina. Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce su ne waɗanda suke wato game da farjojinsu masu tsarewa ne, masu kariya ne, ba sa yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa ala azwajihim, in za su biya buƙata sai ga iyalansu. Allah ya ce au ma malakar aimanukum, ko abin da hannayensu na dama ya mallaka, wato na bayi lokacin da yake akwai bayin. Sai Allah ya ce fa innahum ghairu malumin, waɗannan ba abin zargi ba ne. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna duk wanda baya kare kansa daga zina to abin zargi ne. Sannan kuma in ana lissafa muminai to baya ciki, ba a saka shi cikin masu rabotan da Allah ce kada aflahal mu'minun, sai an saka ciki waɗanda ake zargi. Don Allah ce masu kare kansu ba sa zina su fa innahum ghairu malumin, su ba abin zargi ba ne. Sannan sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, wanda suka ƙetare abin da bayan waɗannan abubuwan da Allah ya ambata, sai Allah ya ce to waɗanda suka nemi waɗannan ba waɗannan da Allah ya bayani ba, suka yi abin da Allah ya hana, sai Allah ya ce wa in kana neman ƴan ta'adda to in ka same su ka gama. To kaga wanda yake zina to baya cikin almuflihun, yana cikin almalumin wanda ake zargin su. Sannan kuma in ana lissafa waɗanda suke ƙetare iyaka dokar Allah to yana ciki. Muna roƙon Allah ya kare mu. To a nan nake kira ga waɗanda suka yi imani suka bi Allah, to su kara rikon hanyar Allah, su kara riƙe addinin Allah, kar a same su wajen shirka. Allah ya hana shirka. Kar a same su wajen kisan kai, kar a same su wajen kidnapping, kar a same su wajen fashi, don duk waɗannan abubuwa Allah ya hana, kar a same su wurin zina. Shi yasa da Allah zo yana lissafa siffofin bayin Allah muminai masu imani, Allah subhanahu wataala sai ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Sai Allah ce wala yaznun. Sai Allah ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah ya ce bayin Allah muminai masu imani su ne waɗanda suka zama wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa kiran tare da Allah wani abin bauta na daban, bi ma'ana ba sa shirka da Allah. Shi yasa yanzu kun ga irin mas'ala da halin da ake ciki a wannan lokaci namu.
Sai ka ji an yi fyaɗe wa karamar yarinya, an yi fyaɗe a nan, an yi fyaɗe a can. To wallahi ciki akwai sharrin bokaye. Bokaye miyagun mutane ne. Bokaye ba sa son zaman lafiya. Duk wani tashin hankali, ka ji yaro ya ɓata namiji, ana sanarwa a gidan rediyo ana neman wane, wance ta ɓata, ana neman ta, ko an samu yaro gashi nan ko magana baya yi, ko yarinya ko magana ba ta yi. To wallahi sharrin bokaye ne. Su je su ce a je a yi fyaɗe da jinjiran da aka haifa, wata wata 1, wata wata 2, wata wata 3, wata shekara guda, da abin da ya kama da shi. To waɗanda suka yi wannan, mai za su gaya wa Allah ranar lahira? Wasu ƙananan yaran ya zama sanadiyar mutuwa su ranar tashin alkiyama. To yaran nan Allah ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. In suka tambaya wani laifi suka yi aka ainihin kashe su, to waɗannan da suke wannan fyaɗe wani amsa za su ba Allah? Kun ga wannan abin ya munana. Sannan ina kara kira, ina iyayen waɗannan ƙananan yaran? Ina suke shiga lokacin da har a zo a ɗauka ƴaƴansu a tafi da su? Ina suke shiga? To lallai iyaye mata, in hankalinku yana nesa, ku dawo da hankalinku kusa, ya zamana kuna ainihin lura da ƴaƴanku. In an ɗauki karamar yarinya da take ɗaki, to balle a ce yaran da suke tafiya. To wajibi ne iyaye mata ku lura da wannan, ku daina zuwa wajen bokaye. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka, Allah ba zai karɓi ibadansa kwana 40. In ya yi sallah kwana 40, Allah ba zai karɓa ba, saboda haɗarin bokaye. Wasu bokaye su ce musu su yi kisan kai, su yadda su yi kisan kan. Shi yasa Allah ya ce walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Sai Allah ce na biyu, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ba sa kashe rai wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta a kashe sai da dalili. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin wanda ya kaza hukuncinsa kisa, to akwai wannan kuma yana nan babinsa daban. To ba sa kashe wani wato sai da dalili. Dalilin kuma dama ba mutum wai shi kaɗai zai ɗauka, na hukuma ne ita take yi, ba mutum wai shi zai ɗauka kawai ce ya kai, a'a, wannan hukuma ne ita take yi. To Allah ce sai da dalili. To aje a kashe wani sanadiyan kidnapping, sanadiyan fashi, sanadiyan fyaɗe da abin da ya kama da waɗannan abubuwa, to masifa ne wanda yake mai girma, bala'i ne wanda yake mai girma. Akwai wanda ya tashi matsayi na siyasa yake nema, yana zuwa wajen boka. Boka saboda sharrinsa da ɓarnansa sai ya ce masa a kai masa jinjiran da ba a haifa ba. Kaga kenan mace tana da ciki, a feɗe ta, a cire jinjiran, a kai masa, da shi zai wannan sihirin. Wani da ya tashi ya je wajen boka, boka saboda rashin tsoron Allahnsa, boka sai ya ce a kai masa makogoron tsohuwa. A kai makogoro babu kisan kai? Kun ga ba zai yiwu ba. Wani da ya tashi ya je wajen boka, sai boka ya ce masa ya kai masa kura guda biyu, da su za a yi magani, ya je ya sayo. Ya ce shi bai san kasuwan da ake sayar da kuraye ba. Sai ya ce wa wannan mutum ya kawo 100,000. A wancan lokacin 100,000 na da daraja. Mutumin na ya ɗau 100,000 ya bayar. Ya ce to bayan sati ɗaya ya dawo. Bayan sati da ya dawo, sai ya samu kurayen ga su guda biyu a ɗaure, kowannensa an cire masa linzamin baki, ba linzami. Sai bokan nan ya ce wa wannan mutumin, ka bi sakiyansu ka wuce, in ba su kama ka ba to za ka samu matsayin da kake nema. To jama'a, in a suka kama shi suka kashe shi, ina matsayin? To ya ku 'yan siyasan mu, muna kiran ku, ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah ne yake ba da mulki, ba bokaye ba. Allah ne yake ba da mulki, ba fyaɗe ba. Allah ne yake ba da mulki, ba wani mutum can ba. To wannan mutumin da ya dawo ya zauna, Allah ya kare shi, ya bi sakiyan kurayen ba su taɓa shi ba. Sai wannan bokan ya ce masa, to kaga alama za ka samu, yanzu abin da za ka yi, ka bar kar ka yi sallah na kwana 40, za a haɗa maka magani. Yana faɗin wannan, wannan mutumin ya ce sallah na kwana na? Ya ce 40. Ya ce to shi ya hakura da wannan matsayin, ya hakura dai da ce ya bar sallah. Amma kun ga ya yi asara mai 100,000nsa, ya bi sakiyan bokaye, ya yi zufa. To Allah ya kare mu da wato zuwa wajen boka da karantarwan boka. Ina kira ga hukuma, Ku sa ido wajen miyagun bokaye, a rinka kama su, kar a rinka barin su. Su suke sa ana irin wannan fyaɗe wanda ya yawaita, wanda Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azab Allah." Yace idan zina da cin riba suka yawaita a gari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan mutanen sun ɗauko azabar Allah sun saukar wa kansu. Sun ɗauko azabar Allah. Duk inda ake yawan zina, ake liwaɗi, wato ake ainihin wa menene sunansa, riba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to sun ɗauko azabar Allah sun saukar wa kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da wato waɗannan masifu. Sai Allah ya ce wala yaznun, kuma ba sa yin zina. Don zina wato ainihin yana rusa al'umma, yana rusa mutane gaba ɗayansu. Shi yasa idan kuka duba a shari'ar Musulunci, Allah subhanahu wata'ala ya ce idan aka rabu da mace to sai ta jini uku. Jini ukun nan wato sai ta samu sarki. In mace wannan namiji yana zubar da maniyyi a mahaifanta, wani ya zo ya zubar, to cikin abin da yake haddasa mata sai ta samu mugun rashin lafiya, ba za ta samu isasshen lafiya ba. Wanda baya zina lafiyarsa daban yake a cikin maza, matan da ba ta zina lafiyanta daban yake a ainihin cikin mata. Sannan cikin abubuwan da suke kawo waɗannan bala'o'i da masifu, jama'a mu koma mu duba yau matan musulmai wasu wani irin shiga suke yi. Sai ka ga mace musulma tana tafiya a kasuwa da wando, mace musulma ta sa kaya hijab a ɗame, mace musulma ta saka hijab, wata hijab ɗin ma har da sunanta haf sunna. An taɓa samun sunna rabi ne? To waɗannan abubuwa su ne suka haɗu suka rinka jawo bala'i da masifa. Wani abu ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani sahabin da ya musulunta bai daɗe ba ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya Rasulallah, idhilli bizina." Ya ce, "Ya manzon Allah, ka ban izini in je in yi zina." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Subhanallah." Sayyidina Umar yana wajen, ransa ya ɓaci, ya ce, "Ya Rasulallah, wannan mutumin bai da hankali, ka bani dama in ladabtar da shi." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ala rislika ya Umar." Ya ce, "Ya Umar, kai a hankali." Manzon Allah ya ce, "Ka zo nan." Ya maso, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya ce, "A tardahu li ummik? Yanzu za ka yarda a yi zina da mahaifiyarka?" Qala la ya Rasulallah, ya ce, "Ba zan yarda ba ya manzon Allah." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake tambayansa na biyu, "A tardahu li bintik? Yanzu za ka yarda a yi zina da ƴarka?" Ya ce, "La ya Rasulallah." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi na uku, "Za ka yarda a yi zina da ƴar uwarka?" Ya ce, "La ya Rasulallah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "To wanda kake son ka yi zina da ainihin ita ɗin nan," ya ce, "uwar wani ne, ƴar wani ne, ƴar uwar wani ne. To kai ba ka son a yi da naka, ya za ka so ka je kai da wani?" Sai wato da ƴar uwar wani. Sai wannan sahabi ya ce, "Ya Rasulallah, ka roka mani gafara wajen Allah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Allahumma tahhir qalba wa hassin farja faghfir dhanba." Ya ce, "Ya Allah, ka katange farjinsa, ka hana shi yin zina, ka sarkake zuciyarsa, don lalacewa zuciyar nan shi ya kai shi ga yin zina. Kuma ya Allah, Allahumma tahhir qalba wa hassin farja faghfir dhanba, ya Allah ka yafe masa laifuffuka." To wanda suke wannan laifi, kofan tuba yana buɗe, ku tuba tsakaninku da Allah, ku bar wannan masifa na wato na ainihin zina, na fyaɗe da abin da ya kama da shi. Wallahi babu alkhairi cikinsa, babu nasara a cikinsa a duniya balle ranar lahira. Su wanda suke Allah, waɗanda Allah ya kaddare su da tuba, muna roƙonka Allah ka musu gafara, ka karɓi tubansu. Wanda baka kaddare su da tuba ba, Allah ka tauna asirinsu, Allah ka jefa musu damuwa wanda ya fi karfinsu. Allah ka raba mu da sharrin bokaye, Allah ka raba mu da sharrin miyagun wato malamai wanda ba sa karantar da mutane gaskiya. Allah ka raba mu da sharrin miyagun shugabanni. Muna roƙonka Allah ka taimake mu, ka kara taimakon maluman mu, ka datar da mu a bisa gaskiya. Alhamdulillah, anan za mu yi masa muna cewa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.